Cikin yardar Allah akwai mutane biyu da muka yi nasarar kamawa wanda ake zargin su da hannu a cikin wannan aikata wannan aika-aika.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta raman ya tsokani mai na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV wato Information Management Service Birnin Kebbi korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.
Sunana ASP Abubakar Sadiq Aliyu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina.
Wani hali ake ciki dangane da rahoton da ake magana cewa kamar waɗansu 'yan bindiga sun yi garkuwa da ainihin mahaifiyar mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara?
To alhamdulillahi, a halin yanzu a rundunar na nan tana faɗaɗa bincike akan wannan abu da ya faru, kuma cikin yardar Allah akwai mutane biyu da muka yi nasarar kamawa wanda ake zargin su da hannu a cikin wannan aikata wannan aika-aika. To alhamdulillahi ana nan ana ƙara faɗaɗa bincike, kuma duk wani ƙarin bayani da ya ɓullo a sakamakon bincike in Allah ya yarda za mu sanar da manema labarai.
Su waɗannan ainihin waɗanda aka yi magana cewa kamar an kama mutane guda biyu da ake zargi, ya zuwa yanzu suna ina?
Suna hannunmu.
Kun fara samun waɗansu bayanai daga gare su ne?
A'a, ana kan binciken, inda wani ƙarin bayani insha Allah za mu yi shirin.
Akwai haske a cikin tahiyai?
Ana kan bincike yanzu, da abin da ke nan bincike bayyana za mu sanar da ku insha Allah.
Ya rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu labarin wannan garkuwa da ainihin ita wannan dattijuwa?
To a daren yau kenan da misalin ƙarfe 1:30 muka samu rahoto cewa wasu da ake zargi masu sata da garkuwa da mutane sun shiga gidan ita wannan baiwa Allah da ke garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja, inda suka sace ta kuma suka yi garkuwa da ita. Da samun wannan rahoto, jami'inmu da ke kula da wannan yanki ya jagoranci wato muƙarrabanmu na 'yan sanda zuwa wannan guri da zummar daƙile wannan yunƙuri nasu da kuma kuɓuto da ita wannan baiwa Allah.
To amma waɗansu bayanai kamar suna magana cewa kamar akwai masu gadi a wurin, jami'an tsaro ne ko kuwa dai 'yan banga ne?
Ba jami'an tsaro ke gadin gurin ba, amma dai a halin yanzu muna ƙara faɗaɗa bincike, duk wani abin da bincike ya bayyana insha Allahu ba za mu ƙasa a gwiwa ba gurin sanar da.
Ya zuwa yanzu kamar ana magana yammacin Juma'a, wani hali ake ciki dangane da ainihin daga can yanki ko kuma ainihin gidan da aka ɗauki ita wannan baiwa Allah ɗin?
Alhamdulillahi, muna nan muna faɗaɗa bincike, kuma jami'anmu na wannan guri suna duk wani abin da ya kamata na dangane da binciken da kuma tsaron lafiyoyi da dukiyoyin al'umma kamar yadda aka saba.
Ana cewa kamar baya bata da kaɗan, kamar nan da zuwa wani lokaci ake kyautata zaton kubuto da ainihin ita wannan baiwa Allah?
Kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha tamu CP Aliyu Abubakar Musa a tuni ya tura da dakarai wannan guri domin a gaggauta kubuto da wannan baiwa Allah cikin ƙoshin lafiya.
Eh, dama na ga sanarwar da wato kwamishina na tsaro na jihar Katsina yake magana cewa an baza jami'an tsaro a cikin waɗannan dazuka domin ganin cewa an ceto ta. Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da waɗannan jami'an tsaro da ake magana cewa an baza?
Saboda yanayi na tsaro, abinda zan iya faɗa maka shine mun ƙara tura jami'ai daga nan babban headquarter zuwa wannan guri da zummar a kubuto da wannan baiwar Allah cikin ƙoshin lafiya. Kuma a shirye rundunar take da aiki da duk wani mai ruwa da tsaki, wasu masu ruwa da tsaki a wannan harka ta tsaro a wannan jiha domin a samu nasarar kubuto da wannan mata a kuma ƙara tsaurara tsaro a wannan yanki.
A kiyasi kamar jami'an tsaro su kai nawa da aka baza domin ceto ita wannan baiwa Allah?
Saboda yanayi na tsaro, abin da zan iya faɗa, jami'ai da dama mun tura su wannan guri da kuma kayan aiki. Kiran mu ga al'umma, musamman al'ummar jihar Katsina, shine da ci gaba da bamu gudunmawa da haɗin kai domin mu gudu tare mu tsira tare a wannan yaƙi da muke yi da sata da garkuwa da mutane da kuma duk wani nau'i na laifuka a wannan jiha tamu.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta raman ya tsokani mai na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin Shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.